Mu gwamnati ta kafu, a ce wai wani Daurawa da iyalan Daurawa su zo su lalata mana gwamnati lokaci ɗaya da wani maganar su wai wani wai Hizba ko wani kaza. Abin da yake faruwa yanzu a Kano, an je Sarina Hotel an kama mata ana daddannawa a cikin motoci yadda kika san ana danna biredi. Ana zuwa hotel hotel ana ɗebo mata ana danna su ana kai su gidan yari. Sannan idan 'yan Hizba suka ɗebi mata, billahi lazi la ilaha illa huwa, da in musu sharri wallahi gwara in mutu, kuma ba halayya ta bace. Gaskiya na faɗi kuma gaskiya nake faɗi. Darajar Annabi da Ƙur'ani, mutanen nan idan ba su nemi yafiyar wa'anda suke ci wa zarafi ba, wallahi ba za su gama lafiya ba. Sai su kama 'ya'yan jama'a, ƙananan yara, su ebe su a mota su ce ko su yi musu taliya, wannan abin da ake cewa taliya ne ko menene, namiji ya kawo, ko kuma su neme su su jagwalgwala musu nono su ƙyale su su tafi gida. Idan kuwa ba su yadda ba, to billahi lazi sai sun kai su iyayen su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murja, Allah ya shirye ki, Allah ya shirye ki, Allah ya shirye ki, Allah ya shirye ki, Allah ya gane da ki. Wallahi, wallahi, wallahi ƙarya take yi, wallahi ƙarya take. Kuma na yi da na sanin shiga wato wannan al'amari na wannan yarinyar. Dama na faɗa a bidiyo na ce ban so ne magana ba saboda shiga al'amarin irin wa'annan yaran, ƙarshe in baka yi wasa ba sai ka ji kunya. Duk da alhamdulillahi, magana da na yi, ban yi magana a kan wai abin da Hizba suka kamo Murja laifi ne ba ko kaza ko kaza, ko dakatar da ita daga irin shiririta da take a social media. Magana ce akan prison, kuma shi ma na yi la'akari da yadda mai girma Commander General Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi magana akan abubuwan da suke a social media, sai nake ganin cewar akwai department department a gidan Hizba wanda muna da yaƙini cewar akwai hanyoyi da yawa da za a ladabtar da su ba tare an kai su prison ba, kasancewar su mata kuma yara masu ƙananan shekaru za su iya haɗuwa a can da sababbin abokai ko ƙawaye waɗanda suke abin da ya shanya nasu. Wannan shine kaɗai hujjata. Amma a hakan wannan jin odiyon da na yi ya ɗaga min hankali, na ji takaici, na yi baƙin ciki, na yi baƙin ciki ƙwarai na shiga wannan magana. Wannan yarinyar baki da mutunci, ba ta da kirki. Wallahi Hizba, wallahi na san Hizba ciki da banta. Hizba babu yanda za a je operation, babu yanda za a je operation ɗan Hizba ya aikata irin wannan abin. Duniya ta san Hizba ta jihar Kano yadda take aiki tukuru wajen kawo kau da baɗala a cikin al'ummar jihar, al'ummar musulmi. Ta yaya za a ce Hizba ce za ta aikata wannan? Mu bar ta ma a ce wa'anda suke wajen Hizba su ba san Hizba ba, to ina ga wanda suke ciki, su sun san Hizba. Ni na san Hizba ciki da banta. Na yi aiki da, Allah ji rai, Faruku Cedi, Malam Yahaya Faruku Cedi. Na yi aiki da Malam Mai Bushira, haka zalika na yi aiki da Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Na san Hizba ciki da banta, na san yadda suke tafi da al'amuransu. So ni abin da na sani shine wannan case ɗin ba case ne wanda da nake magana akan cewar Hizba za ta iya amfani da wasu hikimomi wajen tabbatar da cewar irin wa'annan yaran sun bar abin da suke, musamman wa'anda suke cikin garin jihar Kano irin su Murja. Wannan case ba irin wannan ba ne ba. Wannan case ne wanda Hizba dole ta nemi hakkinta. Wannan Hizba dole ta bi ka'idin wannan abin domin ɓata suna ne. Murja tana da account mai ƙarfi, idan ta yi magana, magana tana zuwa inda ake buƙata, amma ta kasa fahimtar ta yi amfani da wannan account ɗin nata wajen tabbatar da abubuwa wanda zai amfane ta, ya amfani al'umma. Wannan yarinya sai dai addu'a, sai dai addu'a. Na yi bidiyo na bisa kyakkyawar fahimta, bisa kyakkyawar niyya, amma Allah ya sani a yanzu da nake wannan maganar na yi da na sani. Amma ina ƙara gode wa Allah, na yi da kyakkyawar niyya ne, kuma ni ba ina magana akan cewar Hizba ba ta yi daidai ba. Ina ƙara faɗa saboda akwai da yawa da suka yi min mummunar fahimta a bidiyo na. Ba ina magana akan cewar Hizba ba ta yi daidai ba. Hizba dole duk irin wannan abubuwan ya kamata ta ɗauki mataki akan duk mai irin wannan abubuwa. Amma ina magana akan cewar ko ɗa namiji, ai ga su nan za a kamo yara maza, a kamo yara mata. Mu a lokacin da muke gidan kenan, akwai hanyoyi da ake bi wajen hukunta wannan yaran, akwai hanyoyin da ake bi wajen ladabtar da su.
ba tare ma da an je kotu ba. Wajen matakai, ana bin matakai kamar guda huɗu ko biyar kafin a tura mutum kotu. Amma na san Hizba ta yi ɗauki mataki na farko, to akalla ya kamata a tafi na biyu, a tafi na uku, a tafi na huɗu. Wa'annan matakai matakai ne wanda ba lallai suna fito da na faɗe su ba, amma duk ɗan Hizban da ya saurare ni ya san matakan da nake nufi. To daga wannan matakai ɗin, idan aka bi su, mutum ya ƙi tsayawa ya abin da ya dace, to daga nan sai a tafi wannan mataki da Hizba ta ɗauka a na yanzu, shine mataki na ƙarshe. Amma issue na Murja da wannan abin da ta yi na cin mutuncin Hizba da cin mutuncin addini da wulaƙanta malamai, bai dace Hizba ta ƙyale ta ba. Kuma dole a kai ta kotu, kuma kotu ba za ta ajiye ta a kotu ba, dole za a kai ta inda ake ajiye masu laifi har lokacin da za a gama shari'a. Ba na goyon bayan abin nan, ba na cikin abin nan, ba na tare da wannan abu da Murja ta yi, kuma muna Allah wadai da wannan abin da ta yi, kuma babu hannunmu, ba za mu ƙara sa baki akan wannan al'amarin ba. Abin da muka yi a baya ma muna roƙon Allah ya yafe mana, saboda mun yi ne bisa kuskure. Duk da mun yi la'akari da yanda malam ya fito ya bayani dalilin da yasa aka kama ta, domin ba a fito da wannan magana ba. Sai dai akwai wata magana da ya a dunkule wanda dama ni na yi tunanin cewar wannan magana akwai abin da malam yake nufi, baya so ya fito da magana ne saboda wa'ansu dalilai. To amma ga magana ta fito yanzu. Ina mai duk wa'anda na ɓata wa rai a wannan bidiyo nawa, wanda suke min mummunar fahimta, da wanda suke tunanin cewar ban yi daidai ba, da wanda suke ganin na yi daidai, duka ina godiya, ina muku fatan alkhairi. Ni dan adam ne, ina yawan faɗa, za ka yi magana da zummar cewar wannan abin da ka faɗa daidai ne, amma zai iya kasancewa kuskure ne. Za ka iya ganin wannan abin ba za ka yi magana ba kuskure ne, amma kuma yin magana shine daidai, domin ɗan adam ne mu, za ka iya daidai, za ka iya ba daidai ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya mana zuri'a, Allah ya kare mana zuri'a, mu ma Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Mu dinga yawaita yi wa juna kyakkyawar fahimta, mu dinga yawan yi wa juna fatan alkhairi, domin idan na wani ya gyaru, kai ma naka zai gyaru, domin wannan wanda ya ɓaci shi zai zo ya lalata maka naka. Daga lokacin da aka samu nutsuwa, aka samu wato al'umma.